Gara da ake wa ma'aura tana da asali a sunnar Manzon Allah, domin Annabi da ya bashi aure bai bashi ba, ya nemi abinci a gidan wanda zai bashi. Manzon Allah ya yi ƙoƙarin ya bashi wani abinci wanda zai samu ya samu taimako a kai kafin Allah ya hore masa yadda zai ciyar da iyalinsa. Sai ya zama duk gidan manzon Allah ba abincin. Fa ba'atha Rasulullah, sai manzon Allah ya aiki Aba Rafi da Abu Rafi da Abu Ayyub al-Ansari bi dir'ihi. Manzon Allah ya kira Abu Ayyub al-Ansari da Abu Rafi maula Rasulullah, ya ce ga sulke na, ku je da shi. Farahanahu inda rajul min al-yahud, ku kai ma wancan mutumin nan ba Yahude, ku ba shi sulken, bi 30 sa'an min sha'irin, ya ba ku sa'i 30 na hatsin sha'ir. Da suka kai ma wannan ba Yahude, sai ba Yahudin ya karɓa ya ba da sa'i 30, suka kawo wa manzon Allah. Da suka kawo wannan hatsin, fadafa'ahu Rasulullahi ilayya, wanda shi da kansa yake faɗa, ya ce sai manzon Allah ya ɗauki wannan hatsin sai ya miƙa min, sai ce to ga wannan hatsi shine gudunmawa ta, ka je a ciyar da iyali. To abin da ya faru, ya ce fata'imna minhu nisfa sana, wannan sa'i 30 ɗin muka dinga cin wannan sa'i 30 sai da muka yi wata 6. To kullum aka zo sai dai a buɗe bakin buhu a ɗiba. Da aka kai wata 6 sai hankalinsa ya tashi, ce kai, ya aka yi wannan hatsi bai karewa ne? Sun makilnahu, sai muka ce kai, bari mu gwada mu gani, tun ranar da Annabi ya bani sa'i 30 ɗin nan ko da ya ragu ne. To sai ya juye shi a daro, sai aka ɗauko mudu, sun makilnahu, aka dinga aunawa mudu mudu, fawajadnahu kama adkhalnahu, sai muka samu hatsin sa'i 30 bayan an yi wata 6 ana ci. To shikenan sai ya rugo, da ya zo sai ya samu manzon Allah, sai ya zo ya ce ya Rasulallah, ka ji abin mamaki, wannan sa'i 30 da ka bamu wata 6 da aure na muna cin sa ba mu taɓa awu ba. To abin ya dame ni, yanzu sai na ce mu juye mu auna. Da muka auna muka tarar da sa'i 30 har yanzu. Sai manzon Allah ya ce ai kai kuskure, law lam takilhu, in ba dan ka auna ba, la'akalta minhu ma ishta, da tsawon rayuwarka za ka ci wannan sa'i 30 ɗin ba zai ƙare ba. To wannan ba shakka ya inganta, muna Silsilatu Sahiha, hadisin 2620.
Allah ka sa mu dace. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zaran mun ɗaura. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.